Maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Matsala ce da ta shafi miliyoyin mutane a faɗin duniya. Matsalar mutuwa ko rashin ƙarfin gaba da ake kira ED a taƙaice, wato erectile dysfunction da turanci, da a wasu lokutan ake ayyana ta da rashin haihuwa. Mutuwar gaba matsala ce da take hana mai ita biyan buƙata. Tana iya tasiri tsakanin maza a kowane matakin shekaru, amma ta fi bayyana a tsakanin mazan da shekarunsu suka ja, bisa bayanan masana a cibiyar lafiya ta Johns Hopkins. Sun ce matsalolin lafiya kamar cutar zuciya, cutar siga da ƙibar da ta wuce kima, da ma matsalolin ƙwaƙwalwa irin su yawan tunani, fargaba da matsananciyar damuwa suna iya zama silar samun matsalar ta ED. Sakamakon wani bincike da aka wallafa a mujallar Nature ya yi kiyasin cewa sama da maza miliyan 300 ne suke fama da wannan matsalar rashin ƙarfin maza a faɗin duniya. A wasu ƙasashen Afirka, sama da kaso 30 na maza suna fama da matsalar mutuwar gaba, inda alƙaluman suka zarta haka tsakanin mazan da suka haura shekaru 40. Matsalar mutuwar gaba ta zama abin damuwa tsakanin maza a Ivory Coast, wacce galibi take sa masu fama da ita su riƙa keɓe kansu. Yayin da ake fama da tsangwama da ƙoƙarin neman magani, likitoci da masu kula da masu matsalar sun haɗa kai don tallafawa masu fama da wannan lalura. Ga rahoton da Yasin Chow ya aiko mana daga babban birnin ƙasar Ivory Coast, Abidjan.
Yanzu shekaru 3 kenan bayan da Jino mai shekaru 23 da haihuwa, wanda baya so a bayyana sunansa na gaskiya, ya rasa abin da ya kira ƙarfin gabansa. Dalili, matsalar rashin ƙarfin mazakuta ko ED, wanda ya kawo cikas ga rayuwar soyayyarsa kuma ya jefa shi cikin tsananin baƙin ciki da yake fama da shi har zuwa wannan rana.
Quand j'avais des rapports avec ma conjointe, mon sexe n'arrivait même pas à se lever.
Lokacin da nake jima'i da abokiyar saduwata, gabana ba ya iya tsayawa.
C'est-à-dire que je suis en train d'avoir des rapports, mais je sens que je ne suis pas vraiment en érection.
Na yi jima'i amma ina jin cewa ba ya tashi.
Elle m'a dit des paroles blessantes, disant que c'est un homme, tu n'arrives pas à satisfaire une femme.
Tana faɗa min abubuwa masu baƙanta rai kamar "Kai ba namiji ba ne, ba ka iya gamsar da mace ba."
Donc c'était vraiment, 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 vraiment bizarre. Je n'ai pas parlé à tout le monde, j'ai parlé juste à mon ami.
Ban gaya wa kowa hakan ba, na gaya wa abokina.
Même mes parents, même ma soeur, mon frère, je ne l'ai pas dit parce que bon, c'est vraiment une honte.
Ko ɗan uwana ko kuma 'yar uwata ba su sani ba, abin kunya ne kawai.
Duk da yake nazarce-nazarce a kai daga Ivory Coast na iya kasancewa na da iyaka, binciken gama gari da aka yi a tsakanin al'ummomin Afirka sun nuna cewa matsalar rashin ƙarfin gaba galibi yana da alaƙa da cututtuka masu tsanani da salon rayuwa, al'adu da kuma abubuwa da suka shafi zamantakewa. A wasu ƙasashen Afirka da dama, ciki har da Ivory Coast, rashin jin daɗi na zamantakewa da ya mamaye batutuwan jima'i na lafiya na iya haifar da rashin kai rahoto na wannan matsala, batun da ke damun likitoci irin su Dr. Fadli Kulabale.
Si c'est au niveau de l'anxiété, ben, on va proposer
Idan dalilin damuwa ne, muna ba da shawarwari. Idan ciwon shuga ne, muna kula da ciwon shugan. Idan yana da alaƙa da cutar amosanin jini, za mu magance hakan. A matsayina na likita mai ɗaukan hoto da dubawa, ina ganin marasa lafiya da suke so a yi musu aikin dashe na penile Doppler echo. Amma da yawa ba su san ma akwai wannan hanyar ba. Gwajin yana da muhimmanci da yake taimakawa wajen gano abubuwan da ke haifar da rashin ƙarfin gaba ga maza. Duk da haka, idan wannan ya faru, marar lafiya yana buƙatar zuwa asibiti, inda likita zai duba yanayin nasu sosai ya kuma gano dalilin. Wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za mu iya ba da kulawar da ta dace, ba kamar sauran wuraren ba, inda ake ba mutane maganin da zai ba su ƙarfi na ɗan wani lokaci ba tare da fahimtar sakamakon da zai iya haifarwa ba na dogon lokaci.
A tsakiyar birnin Abidjan, Riviera 2 wani asibiti ne da ya zama mafaka ga maza waɗanda suke fama da wannan larura. Dr. Aka Felix ƙwararren likita ne wanda aka fi sani da cikakken tsarinsa na magance matsalar rashin ƙarfin gaba. Ya ce yana ba da mafita mai sauƙi don taimakawa mazan da suka samu rauni a gabansu.
Cette alimentation est pratiquement cuite.
Idan ka duba abincin da mutane ke ci a yau, akasarin abincin da aka riga aka dafa ne.
Or, la cuisson enlève beaucoup d'éléments principaux des aliments. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, l'alimentation récurrente, dysfonctionnement érectile revient de beaucoup de personnes.
Girka abinci na cire wasu sinadarai masu muhimmanci. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa rashin ƙarfin gaba ya zama ruwan dare.
Si vous prenez par exemple du céleri brun, vous buvez un verre de céleri brun par jour, dysfonctionnement érectile revient de beaucoup de personnes.
Misali, da za ka riƙa shan ruwan salari a kullum tsawon kwana 4 zuwa 5, ƙarfin gaban mutum zai ƙaru da kashi 60 cikin 100.
Si vous prenez par exemple du céleri brun, vous buvez un verre de
Wasu mazan sun koma yin amfani da hanyoyin magani na al'ada, suna yin amfani da magungunan gargajiya.
Da yawa daga cikinsu suna ba da sakamako mai ban mamaki. Inus Iriti 'yar kasuwa ce da ke sayar da ɗaya daga cikin fitattun magungunan gargajiya na ƙara ƙarfin gaba a ƙasar, itacen goro. A cewar mujallun likitanci, Turraea heterophylla wani tsiro ne wanda aka yi amfani da tushensa shekaru aru-aru a matsayin abin motsa sha'awa, saboda abubuwan da ke tattare da shi na sinadaran aphrodisiac. An yi imanin yana dawo da ƙarfin gaba sosai, har ma ga wanda ke fama da wannan irin larura wacce ta yi tsanani.
Les racines cure-dent goro sont des racines.
Itacen goro tushe ne wanda ke toho daga ƙasa a ƙauyen. Gaba ɗayansa na gargajiya ne. Kawai za ka tauna itace ne a kowace rana kuma nan da nan zai fara aiki. Maza na iya shafe awa ɗaya ko biyu a gado ba tare da sun yi inzali ba.
Duk da haka, waɗannan abubuwa da ake kira magungunan gargajiya ba wai ba su da haɗari ba ne. Hasali ma, a kwanan baya gwamnatin Ivory Coast ta haramta da dama daga cikinsu saboda gubar da suke ɗauke da ita. Wannan matakin kiwon lafiyar jama'a yana da nufin hana ƙarin cutarwa ga waɗanda ke fama da wannan matsala ta sirri.